السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da maraicen Juma'a a wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda a cikin garin Sokoto a shiyar Polo Club. 18 ga watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen halitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna a cikin tafsirin Qur'ani. A jiya mun kammala suratul Insan, yau za mu shiga sabuwar sura mai suna Mursalat. Ita ce abin wadda za mu gani insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا.
To, wannan sura ana ce mata Mursalat, ayoyinta guda 50 ne cif, kuma makiyar sura ce. Za mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rantsuwa a cikinta da wasu halittunsa. Illa malamai na da saɓanin bambancin ra'ayi game da waɗannan abubuwa da an kai rantsuwa game da su. Allah ya ce wal mursalati urfa, ina rantsuwa da iska, wato arriyah kenan da larabci. Arriyah shine iska wanda ba guda ba, jam'i na iska. Hausa ba su da jam'in iska, sai dai iska iska ne. Domin idan aka yi jam'i zai tashi da ma'anarsa, ya ce iskoki, ya tashi daga iska ya koma aljannu. Yawwa. To muna rantsuwa da iska, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke bibiyar junansa, wato iska wanda ke zuwa da rahama da bushara, su ne mursalat, iska wanda an hakoro da irin wannan bushara, to Allah yana rantsuwa da shi. Wasu malamai na cewa ana nuhin nan mala'iku ne, wato Allah yana rantsuwa da mala'ikun da ke kore iska na rahama korawa, kamar wanda yake ga wata aya na cewa wa arsalna riyaha lawaqih fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu. Wato wannan iskan da ke zo da rahama a cikinsa, ka yi shaida mai kyawu, bai sama cuta, bai sama rashin lahiya, to wannan shine Allah ya rantsuwa da shi. Sannan wannan iska Allah ce mai urfan, wato mai bibiyar juna. Wannan urfan yakan yi ya zan maf'ulun ne li ajlihi, wa kenan ai al-mursalati li ajli al-urf, irin wanda an ka sani, ya zama liddi ne na annakra, ko kuma ya zan hal ne bi ma'ana, wato kenan mutatabi'atun, shi iskan yana bibiyar junansa, wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo, ko kuma su mala'ikun da ke korawa suna bai da junansu. Duk wannan ma'ana takan ɗauka. To waɗannan dai kowaye, to Allah ya rantsuwa da su. Sannan ya ce fal'asifati asfan, ina rantsuwa da iska mai tsanani, muna ce masa guguwa da Hausa ko a Sokoto, ba san sauran garuruwa ba. To ina rantsuwa da iska wanda an mai tsanani. Wannan shirati na shara, ina rantsuwa da iska wanda yake mai watsawa, mai watsa alheri, ya ɗauki ɗiyan abin nan ire ya kai wancan wuri, ya ɗauki wannan ya kai wannan, ko kuma ya kora girgije mai ruwa ya zuba ga wannan gona ko ya zuba ga wannan gari. Duk wannan aiki da Allah ke rabawa, to ina rantsuwa da su. Falfariqati farqa, ina rantsuwa da masu rarrabawa. Masu rarrabawa nan malamai wasu na cewa ana nufin ayoyin Alqur'ani, kamar abin nan wannan ra'ayi Malam Abubakar Gumi ya karfar da shi a cikin tafsirin Saraddul Azhan, ya ce ana nuhin na ayatul Qur'an, domin su ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Su ne falfariqati farqa, ko kuma manzanni ne, ko kuma malamai ne masu yin wa'azi, suna bayyanar da gaskiya da ƙarya. Falmulqiyati dhikra, sannan ina rantsuwa da iska wanda ke jefawar wahayi, ko kuma mulqiyati a nan shi ma ba iska ba ne, nau'i ne na mala'ikun da ke kawo wahayi, suna kai wahayi ga annabawa. Don haka wasu malaman tafsiri ke cewa nan ana nufin Jibril, an sa shi cikin sigar jam'i don a girmama shi, ta'aziman lahu, kamar an yi rantsuwa da Jibril domin shi ne mala'ikin da ke kawo wahayi ga annabawa, ya jefa wahayi ga annabawa, annabawa su jefa saƙon nan ga sauran wasu mutane, malamai su ɗauka su ma su jefa ga sauran wasu. To su ne mulkiyat, ina rantsuwa da su. Waɗannan rantsuwoyin da Ubangiji Allah ya duka ya ce uzuran aw nuzuran, wato ma'ana kenan izaran wa inzaran, ko gargaɗin, domin wannan sifa ɗin cewa nuzura aw nuzuran za ta koma ga mulkiyati zikiran, domin su ke gargaɗi. To gargaɗin su ya zamo izaran, yanke hujja, duk abin da na addini an faɗa muku baka da dalilin ƙin bi, ko kuma ya zan inzaran, gargaɗi ne, ka ji tsoron abu kaza, idan ba ku yi ba abu kaza zai same ku. A kaga wannan aiki na annabawa ne da sauran malamai waɗanda ke ɗauka su karanta su. Don haka Allah ke cewa ga wata aya, rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Wato manzanni waɗanda Allah ya aiko mubashirin ne, masu yin bishara ne, in ka aikata abin da aka ce ga sakamako. Wa munzirina, suna masu tsoratarsuwa idan baka aika ba, in baka aikata ba kuma ga sakamako. Allah ya yi wannan ne li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun, don kada ranar alkiyama mutane suna da hujjar da za su faɗa ma Allah. Don haka alkiyama idan aka zo Allah ma tambaya, to ka sani baka da hujjar da za ka faɗa mishi. Baka cewa Allah ban san musuluncin nan ba saboda ni karatu ya min yawa da ni fara sai ne zama Farfesa, ba hujja ba ne. Don me baka yi Farfesa na addini ba ka sani? Baka cewa kasuwanci ya hana min, baka cewa iyali sun yi min yawa, amma kana iya cishe su. Kada a yi ma faɗi a ce ka kasa shi addini. To ranar alkiyama baka da hujja. ‘Ya'yan da Allah ya baka idan ya tambaye ka, to sai ka kare, baka da hujja cewa ‘ya'yanka sun lalace baka yi aka ƙoƙarinka ba, sai ka iya ka ƙoƙarinka. Ba ka haihu ka kwasa ka kai ma wani ba, ko ka sake ga titi, kuma ka da kana Allah ya sauwaka, Allah zai shirya muna. Haka kai naka aikin da Allah ya azama, to kai naka, Allah tun waye ma saura. Don haka na ranar alkiyama an yanke uzurin kowa. Shi amma na uzuran ay au nuzuran, wato wannan abin da manzanni suka zo da shi suka jefa, to ya zan gargaɗi ne ko kuma ya zan abin nan ne yanke hujja. To waɗannan rantsoyin da Allah ya guda biyar, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wal nashirati nashara, wal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra, rantsuwa biyat. Ga jawabul qasm, ga dalilin yanta. Allah yana rantsuwa da waɗannan abubuwa guda biyar, inna ma tu'aduna lawaqi'un, lalle abin da an kai.
إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت.
To duk waɗannan abubuwa da an kai rantsuwa da su guda biyar, ga dalilin rantsuwar. Allah ce inna ma tu'aduna lawaqi'un, lalle abin da aka yi muku alƙawari na alƙiyama lalle mai tabbata ne, yana nan tahe, bari ganin ya daɗe, yana nan tahe. Don haka mai musun cewa ba alƙiyama ko kuma ai shekaru sun yawa, tun yaushe ake faɗa, shekaru dubbai, shekaru miliyoyi, kai ha ganin yawan shekarun a wajen Allah ‘yan kaɗan nan ne. Kila tun halitta duniyan nan da shekarun da ta yi a wajen Allah mintuttuka ne ko sakan sakan ne, ba su masu yawa ba ne. Kuma na ai masu harkar space sukan ce shekarun nan na duniya ba ka haɗa su da light years ko? In ka auna miliyoyi za ka gani a nan can ‘yan kaɗan ne. Don haka Alƙiyama tana nan tsaye, tana nan tahe. Kada wanda bai imani da ita ba ya kange ma yin imani da ita. Sannan ba wanda ya san lokacin sadda za ta zo, amma za ta zo. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Suna tambayar annabi yaushe za ta zo. Allah ce me sha'aninka da ita? Ma'ana me sha'aninka da cewa sai ka san za ta zo? Za ta zo. Amma sanin zuwan ta yana ga Allah, shi ɗaya sani. Jibril ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, yaushe za a yi alƙiyama? Manzo Allah ba shi amsa ya ce mal mas'ulu an habi alamin as-sa'il. Wanda an kawo tambayar bai fi sanin wanda ya tambayar ba ilimi a nan, da ni da kai duka ɗaya muke, amma zan faɗa maka alamunta. Ya gaya mai alamunta cewa an tabi da al'amata rabbataha, ko yanga ta yahe ubangijinta. Sannan abin nan za ka ga abin nan ra'a'u sha'iku ya taƙawalu da hilbunyan, suna jayayya da gogoriyo ƙauyawa gina manyan gidaje a cikin garuruwa, suna takara, wannan yayi mai tsawo, wannan ya zo ya wuce shi. In wannan estate mai ɗaki 10, wani ya zo ya mai ɗaki 50, wani ya zo ya mai ɗaki 1000, kuma duka kwana gida guda, ɗaki guda, AC guda, gado guda. Za ka da gida mai ɗaki 50, me ranar su? Ka raba kuɗinsu ga talakawa, mutum ya gina bukka, ai ya haka tara waɗannan gidajen. Inna ma tu'aduna lawaqi. A cikin abin nan Zariyat, Allah ya ce wa inna dina lawaqi. Wannan lokaci na sakamako mai zuwa ne, yana nan tahi. Bari gaugawa cewa yau za a yi shi, yana nan zuwa. To Allah ya ce inna ma ku, inna ma a nan da aka faɗa ma ismu mausul ne, wato ga ƙa'ida kamata ya zama mafsul, ya zan rabe a ce inna sannan ma daban, amma sai ta zo mausula an ka ce inna ma. Haka rasmi na alƙur'ani ya zo a zamanin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu wa arda, haka ba a canza shi, haka za a bi rubutun. To nan kamar ka yi tambaya ka ce wannan yini da aka ce zai zo, ko kuma wannan alƙawalin zai zo, yaushe zai zo? Ba wanda ya sani sai Allah. To menene alamar sa? To sai Allah bayyana ma alamar zuwan wannan yinin, ya ce gashi. Fa idan nujum, lokacin da kaga tamrari imisat, an shahe hasken su, hasken ya tafi. Abin da ake kira da shahewa, a ce masa a shahe hasken abu, ko kuma a cire shi daga asalinsa gaba ɗaya, abin nan a yadda shi ya ɓace. Wa idan nujumun dumisat, idan aka tafi da tamrari, duk waɗannan tamrari suna da yawa kuma suna da girma. Allah ɗaya san iyakar yawansu, kuma Allah ɗaya san iyakar girmansu, kuma masu haske ne ƙwarai da gaske. Nisan su ke sa ka gansu ‘yan ƙanana. To ranar alƙiyama za ka gansu an tafiyar da su duka, an wace su. To in ka ga wannan lokaci, to lokacin ne ya zo. Wa idha sama'u furijat, kuma idan sama furijat muka kece ta, duk ƙarfin nan na sama to za a kekkece ta. Kecewar da za a yi mata saboda saukar mala'iku ne ƙasa. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba, mu buɗe sama ta zan ƙohohi saboda saukar mala'iku. Duk yawansu za su yi ta sauka, domin wannan faɗin ƙasar ba iya kata annan ba. Ƙasa tana da faɗi sosai, ba wanda sai faɗinta sai Ubangiji subhanahu wataala. Kuma galiba idan an ka ce ardu, ana nuhin min arshihi ila furshihi, daga al'arshi har na da ƙasa ardu ne. Ranar alƙiyama duk za a buɗe su yi faɗi, kowa zai sauka a ciki. Mala'iku su sauka, mutane su sauka, dabbobi su sauka, tsuntsaye wane ne duk ga su, don a yi hisabi. Wa iza sama'u furijat, wa iza jibal, sannan duwatsu, in kaga duwatsu nusifat, an nike su, wato ko kuma an cire su daga inda suke. Manyan manyan duwatsu wanda kake ganin kamar ka yake, za a gan shi ya yi sama, an cire shi kamar takarda, iska na ɗaukar sa. Wa busatil jibal bassa fakanat haba'an munbassa. Duwatsu a cire su, a buge su, a niƙe su, su zan haba'an ƙura munbassa wadda an ka sheƙe. Duk girman duwatsun duniya za a niƙe su a sheƙe ƙura, shikenan.
Aikinsu ya ƙare, ba a buƙatar su nan. Ana son ƙasa da fili ƙa'an safsafan, fili fallau. To ina ne?
وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
To a wannan rana idan ka ga an tahiyar da hasken tamrari, an buɗe sama, an niƙe duwatsu, wa izar rusul, kuma idan manzanni uqitat an ka tsare su, wato a sa musu lokaci, manzanni su za a fara zuwa da su ranar da wannan yini ya zo, za a yi musu tambayoyi, ko wani manzo sai an tambaye shi kafin a zo ga sauran jama'a. Kaga annabawa an zo da manzanni an tsare su, an musu tambayoyi, to kai ina kai? Wa izar rusulu uqitat, an sa musu lokaci, sai dai su nasu na da bambanci da namu. Su za a sanya musu lokacin da za su zo ai Allah tambaye su, kuma tambayoyin da za a yi musu tambayoyi ne kaɗan na. Za a tambaye su me al'umma ku sun karɓa muku, ma za ujibtum? Qalu la ilma lana innaka antal allamul ghuyub. Me aka karɓa muku shine za mu tambaya. Ya Ubangiji, babu ilimi gare mu, ba mu sani ba. Bayan mun yi da manzanci mun tahi, ba mu san abin da ya faru ba. Amma kai innaka antal allamul ghuyub, kai ne masanin abin da yake fake. Wanda ya amsa ya amsa da gaskiya ka sani, wanda ya amsa da ba da gaskiya ba ka sani. Wannan shine abin za su ba da amsa. An gama nasu tambayoyi. In dai ba Isa ba, shi kadai za a wa tambaya ta sauran annabawa cikin su. A anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah? Kai Isa, kai kacce jama'a su riƙe ka da kai da uwarka abin bauta kuma bayana. Kaga shi yana da bannar da an kai mai wata ta saura. Don haka shi tambayarsa sai ta hi girma. Isa ne fa wannan. Allah ya tsare saboda an bauta masa, an bauta ma uwarsa. Bai sani ba, bai yi umarni ba. To bale kai kana shehi ka zamna gungurum. A zo ana ma sujuda ana lasa hannu ka an girmama ka. Ga Isa an tsare shi. Bale wanda ya saura. Allah subhanahu wata'ala ga wata aya na cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Fa kaifa ya labarin ku yake, ya al'amarin ku zai kasance ranar alkiyama ya ku musulmi. Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidi, idan muka zo ga kowace al'umma ta gabace ku, muka zo da manzonta, muka tambaye shi, sannan waje ina bika ya kai Muhammad, mun ka zo da kai kuma ala ha'ula a bisa ga waɗannan mutane shahidan kana mai shaidu, me za ku faɗa? Ashe kenan duk wanda bai tsaya ga annabi ba, yayi addini wanda an ka ce ranar alkiyama wa zai shaide shi? Babu. Don haka manzo Allah ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi ayyukan ibada ku da gare ni. Duk abin da za ka yi a rubuta ma lada, to ka riƙe shi ga annabi. Salati ne, sallah ce, karatu ne, tasbihi ne, zikiri ne, wane ne, annabi yayi, eh kai tai. Yayi, a'a bai yi ba, to ina aka same shi? Mafarki aka yi, barma mafarkinsa. Kada ka yi. Don baka da wanda zai cece ka ranar alƙiyama, baka da wanda zai ba sa ma hannu ka wuce. Aljanna wannan baka shigar ta sai da signature ta Allah. Sai manzo Allah ya baka accreditation, sannan ka tafi Allah ya sa ma hannu ka shiga aljanna. To in ka bi wani wa zai sa ma hannu? Shi ma kai ne ya san inda yake ya tashi alƙiyama. Wannan duk shedanci ne a ce in wani ya tashi ranar alƙiyama zai kaza, ba wanda ya isa. Ba Allah ake wa wannan ba. Girman Allah ya wuce a yi mishi wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Wa idan rusulu uqitat, idan manzanni aka tsare su, to lokacin nan yana kusa. Allah ya ce li ayyi yawmin ujjilat. Li ayyi yawmin, don wani yini ujjilat an ka jinkirtar da wannan. Waɗannan abubuwa da mun ka faɗa cewa idan nujumun dumisat Wa idza sama'u furijat, wa idza jibalu nusibat, wa idza rusulu uqitat. An yi musu jinkiri yanzu. To dan me an kai jinkirin ba zo yanzu ba? Allah ya ce liyawmil ujjilat al-yawmil fasli, mun yi jinkirin wannan ne sai ranar rarrabewa. Ta ce yawmul fasl, ranar rarrabewa, a rarrabe na ƙwarai da mugu, a rarrabe gaskiya da ƙarya, a rarrabe mumini da kafiri, a rarrabe musulmin ƙwarai da munafuki. Wannan rana to sannu waɗannan abubuwa za su abu. Don haka kenan ashe ranar alƙiyama wannan abin zai auku. Don haka Allah ya ce wa ma adaraka, ko ka karanta wa ma adaraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai abin da ake kira yawmul fasl? Menene wannan yini na rarrabewa? Ka san shi? A'a, baka san shi ba. To cikin hikimar Ubangiji kuma bai tsaya ya faɗa ma shi ce ga shi ga abin da zaka gani, ga shi ga, amma dai an faɗa ma alamun waɗancan abu in sun faru to yinin ya zo. Sai kawai Allah ya ce wailun yawma izin lil mukazzibin, tsananin azaba ya tabbata ranan nan ga masu ƙaryatawa. Wato yini ne mai tsanani, yini ne mai tsoro, yini ne mai haɗari, yini ne wanda Allah ambata abusan ƙamɗarira. Ya wuce a bayyana abin da ke cikinsa, sai dai a safanta musibar da ke cikinsa. Su aya cikin suratun Hajj ta bayyana mana ɗan wani abu na wannan ranar, inda Allah ke cewa inna zalzalatis sa'ati shay'un azim. Girgizar wannan rana ta alkiyama ita ce yawmul fasl, to al'amari ne wanda an mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar zaka ga mai shayar da nono tana hizge ɗan da take shayarwa, tana jiwa da shi. Mace tana shayar da nono ta hizge ɗanta ta yar. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha. Ma'abuciyar ciki saboda tsoro cikinta yana faɗuwa ya zube. Wataran nasa sukara, kana ganin mutane suna masu maye, wannan yayin yana tangadi. Allah ce ma hum sukara, ba maye ba ne, ba sha komi ba, walakin azaballah shadid, azabar Allah ta yi tsanani a wannan ranar. Don haka kowa tashi hirgice gigice. Annabawa ma suna Allahumma sallim sallim, Rabbi sallim sallim. Ibrahim alaihi salam yana faɗin wannan, annabawa da kansu. To ina wanda zai ce maka yi abin da ka ga dama ranar alkiyama zan cece ka? Ko mata ta bai ceto, ita da yake kowa so, to ko ita baya ceto. Don haka nan ka yi aikin ƙwarai, ka bi abin da addini ya zo da shi, ka bi abin da Muhammad ya karantar da kai sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai Allah ya ce wailun yawma izin lil mukazzibin, tsananin azaba ko kuma halaka ta tabbata ranan nan ta yawmul fasl ga mai karyatawa. Duk masu karyatawa suna cikin wannan. A cikin wannan sura Allah ya ambaci wailun yawma izin lil mukazzibina har sau 10, ko wace da munasabar abin da zai sa ya takarari. Domin takarari idan ya zo akan targhib wa tarhib, malaman lugha na cewa wannan abin nan takarari ne mai kyau. Don haka nan za ga ta fankoma wannan wailun yawma izin lil mukazzibin, wailun yawma har zuwa sau 10 a cikin wannan sura. To gashi nan za mu gani, mun ga na ɗaya, ga cikin magana nan. Alam nuhlikil awwalin.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
To yayi Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, ashe ba mu halaka na farko ba masu karyatawa. Idan an zo da addini ana gargaɗin su ba su yi, ba su tsoron yawmul fasl. Al'ummomin sun ka gabata tun daga Nuhu an halaka su, an halaka mutanen Samud da Adawa, mutanen Lut, duk an halaka su. Don me an haka halaka su? Saboda kin jin tsoron yawmul fasl, sai abin da aka ce su yi. An halaka sun tafi. Allah ce thumma sannan nutbihum al-akhirin, mun kabi da na baya masu biye su suma, waɗanda ba su yi ba su ma sai su bi sahun su. Gane? Don haka kenan kakanni ba su yi abin ƙwarai ba an halaka su, ƴaƴansu in ba su yi ba su ma za a halaka su, jikokin su ma in ba su yi ba su ma za su bi. Allah ya ce kazalika, kamar haka nan gaba, Naf'alu bil mujrimin, za mu aikata duk ga masu sabo. Duk wanda ake cewa ya kaza ya ki, to haka za mu yi mai. Wanda mun ka halaka na farko da na biyu da na uku, su ma haka nan. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, tsananin azaba ya tabbata ko kuma halaka ta tabbata lil mukazzibin ga masu karyatawa. Alam nakhluqukum.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
To bayan gargaɗin da ake waɗancan da yawmul fasal don su yi aikin ƙwarai ba su yi ba, an ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, ga wani na biyu. Allah ya ce alam na khaluqukum, ashe ba mu halicce ku ba, min ma'in daga ruwa mahinin walakantacce mai rauni haƙiyar, shine digon mani mahin. Da me aka halicce ka daga gare shi? To me abin nan ana kira kana tashin kai, ana gwada ma abin da alheri kana gudu, wani girma gare ka wanda ya hito da wannan ruwan, baka ma son a gansu ga tawahin ka sai ka wanke. Amma ka an halicce ka abin nan ka zo kana kuri kana takama kai wata tsiya ne. Wato min ma'in daga ruwa mahini wanda yake walakantacce ko kuma ruwa da if mai rauni. Allah ce faji Allahu, mun ka sanya ruwan nan fi qararin a cikin matabbata makini wanda amintatta, ita ce abin da mahaifar mace, inda wani abu da zai lalata shi bai cimma wannan ruwan, haka a canza a aje shi. Allah ya ce ila qadarin, zuwa ga lokaci ma'alumi wanda asanan ne na zamansa a cikin mahaifa. Wato abin nan muddatul hamli kenan, mace ta ɗauki ciki har zuwa haihuwa ɗan lokaci ne, yakan kama wata 9 ko ƙasa ga wata 9 ko sama ga wata 9 yadda Allah ya so. Wata mace za ta yi wata 6 ta haihu, wata 7 ta haihu, 8, haka ba haka ba. Wani ma ta wuce shekara guda. Akwai wanda ke shekaru a cikin ciki kafin a haife su, kamar Muhammadu ibn Ajlan, an ce a cikin cikin uwarsa ya yi shekaru sannan aka haife shi da haurinsa ko da ya fito, gwargwadon yadda Allah ya so. Allah ya ce ila kadarin zuwa ga lokaci ma'alumin wanda a sananne. Lokacin na sananne shine na zamansa a cikin mahaifa. Allah ya ce fa na mun ka kaddarta bi takhfif min al-qudrati. Wato kenan wasu an karanta bi tajdid, wato min at-taqdir kenan fa qaddarna. Wato fa nahnu al-qadirun, mu ne masu iko, wato fa qaddarna muka samu iko na zamanar da shi a cikin mahaifa da hid da shi duniya. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da masu iko mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ikon Ubangiji, ma dalla da masu iko mu. Wa sai ce haka? Komi iko mutum yana matsoraci ne, komi ikon mutum matsoraci ne. In ma yayi sa'a ya zan zarumi, ya zan bai tsoron kowa in ba matarsa ba. Ai ƙwarai kuwa, ba shi azzarumi ba. Akwai wanda bai tsoronta. To ka gani, don haka amma zai ji tsoron kada a yi mai makirci ko a yi mai juyin mulki ko a yi mai wani abin nan. Duk mai mulki na wannan tsoro, amma banda Ubangiji subhanahu wataala. Shi kan yadda ya so, ya ba wanda ya so, ya hana ma wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so, ya miƙa ma wani wanda yake so, ya halaka wanda ya so, ya rayar da wanda ya so, ya darkake wanda ya so, kuma bai jin tsoron aƙiba. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim, ya ce wala yakhafu uqbaha. Bai jin tsoron tambaya, bai jin tsoron taqibi, bai jin tsoron a mai don me kai, don ba wanda ya isa. Mata na karin magana, me suke cewa? Allah kai kai, ai me suke kira? Abin nan, duk inda Allah aza kayansa zama su kai. Wannan daidai ne, domin duk abin da Allah ya yi to ba mai cewa don me kai, ko da abin nan bai da daɗi, sai dai a da a ta tawali'u da ƙasƙantar da kai da godiya da tuba ga Allah, kada a maimaita ko a yi wani wanda ya haka nan. Allah ya tsare gaba. To Allah shi a su'ad da iko. Don haka nan ya nuna mana halittar mutum min ma'in mahin, daga ruwa walakantacce. Akwai inda Allah ke cewa Allazi ahsana kulli shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insan min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Wato Allah ya fara halittar dan shi ya halitta komi, ya daidaitar da halitta, kyautata ta yadda yake so, ba mutum duka ba, mutum ɗaya ba. Sannan ya ce muka fara halittar mutum an insan min ɗinin daga laka, shine Adam alaihi salatu wassalam. Thumma ja'alnahu ko da fata haka ne. Sannan muka sanya shi jinsin na mutum ɗin ya koma ɗigon mani. Ashe kenan Adam shi ɗaya aka halitta da laka, sauran zuri'arsa sai da mani. Kamar da Sheikhul Islam a cikin risalarsa ta Qabrasiya yake cewa halittu akwai wanda an ka halitta ba uwa ba uba, shine Adam alaihi salatu wassalam, ba mace ba namiji, don haka an mulmula ƙasa ne aka halitta shi. Akwai wanda an ka halitta da namiji babu mace, ita ce Hawwa'u, an ɗebi a wazar Adam aka halitta Hawwa'u. Sannan akwai wanda aka halitta da mace ba namiji, shine Isa alaihi salatu wassalam. Sannan sauran halittu duka to sai an hada min nutfatin amshajin, kamar yadda muka yi jiya, maniyan namiji da maniyan mace su samu ɗa, a raba biyu, wannan rabi wannan rabi. Abin nan sai a ga ɗa ya biyo uba ko ya biyo uwa, ga hali ya ɗauko uba ko ya ɗauko uwa, ko ga sifa ya ɗauko uba ko ya ɗauko uwa, maniyan ne biyu an ka haɗa aka halitta da shi. To ina ne? Wailun yawma izin, azaba ta tabbata ko ba ne ya tabbata ranan nan lil mukazzibina, ga masu karyatawa. To ci gaba.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ma al'umma mutane wato hikimar aikinsa, halittarsa da Ubangiji ya yi, don ta ƙara jawo hankalinsu cewa kada su ƙaryata abin da addini yake kiransu zuwa gare shi. Bayan an gwada ma halittar kanka, wanda ya dibi halittar kansa kaga ba zai yi girman kai ba, balle a ce Allah ya ce ya yi abin nan ya shure. Allah ya ce alam naj'al al-arda kifatan, ashe ban sanya muku ƙasa kifatan matattara ba inda za ku taru masu ranku da matattunku. Rayayyu a saman ƙasa suke, in sun mutu fa a cikin ta za su koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dukkan rayuwarka gaba ɗaya ka gama ta ka tafi bisa ƙasar nan za ka yi. To ka dibi wannan ƙasa da Allah shinhiɗa ga ta nan, ka yi abin da ka ga dama a cikinta. Wannan ya nuna ƙudurar Ubangiji, ya nuna ikon Ubangiji. Allah ce a haya'an wa amatan, raye da matattu, waɗanda masu rai suna samanta, matattu ma suna samanta. Ahafash da Abu Ubaid suna cewa wannan a haya'an wa amwatan zai koma ga ƙasan ne. Wato kenan Allah ya halitta muku ƙasa, ya sanya muku ƙasa kifatan wurin matabbata, ku tattaru a nan. Ita ƙasan nan akwai rayayya akwai matatta, akwai wanda za ku yi noma ku samu abinci ku samu arziki, akwai wanda ko kai ba za ta yi ba, wato wadda addancare ko da ka yi shuka za ka wahala kanka ne kawai. Waja'alna fiha rawasiya, Allah ya ce muka sanya cikin ƙasar nan rawasiya, turaku masu riƙe ta. Wato duwatsun da a turken ƙasa masu tangale ta su ne rawasiya, duwatsu ne shamikhatin manya, ko hazan duwatsu biyu ne, akwai rawasiya akwai shamikhat. Wato waɗannan rawasiya su ne turakun ƙasa waɗanda an riƙe da ita. Sannan akwai shamikhat, manya-manyan duwatsun da kake gani a saman ƙasa, duka Allah ya sanya su. Wani wuri Allah na cewa huwallazi madda al-ard waja'ala fiha rawasiya wa anhara. Allah shine wanda ya ja ƙasa shimfiɗa ta, ta yi hwaɗi, duk yawan ku ba ku cika ta, duk buninka wani ya gida ban yi ba, kai dai roki Allah ya baka. Ƙasar ba ta ƙarewa, arzikin Allah ba ya ƙarewa.
Kada ka ce wani ya gida, ni ban yi ba, to shi zani duk an sai da hilayen nan. Tana karewa ne? Ba ku ya kare ta. Masu bincike na cewa kashi kusan 90 ko 80 da wani abu na faɗin ƙasa kila duk empty ne, kaɗan ne, ɗan tsibiri ne kawai mutane adda mutane. Sai ga akwai hilin, ko kai ma ka diba hanzu ka gani ƙasar da haka zaune. Duk yawan mutanen nan in ka hita za ka ga wannan gari zuwa wannan gari ga hili nan. Duk suna ina mutanen? Don haka Allah ya sanya ƙasa kuma ya sanya rawasiya wa anharan da ruwa, ƙoramu ga sunan da gulabe. Wani wuri Allah ya ce wal ardi madadnaha wa alqaina fiha rawasiya. Wato mun mulmula ƙasa mun shinhiɗa ta. Sannan mun ka sanya mata duwatsu, wa alqaina mun ka jefa cikin ta rawasiya duwatsu don su tangale ta. Don da ba duwatsun sai ka kama abin nan rawa a kanta. Allah ya ce wa asqainakum, mun ka shayar da ku ma'an ruwa furatan masu daɗi. Ko ruwan wasu ba su iya shawuwa, kamar ruwan teku, ocean ko ruwan sea ba su shawuwa. Amma inda mutane suke sai Allah sanya musu ruwa masu daɗi. To kaga ma daɗin ya yawa, wani ma ko ruwan bai sha. Wani bai shan ruwan gulbi, wani kuka ɗebo ruwan rijiya sai kai bai sha, wani ma na honhu ma sai ce kada ka sha. Sai Swan ko Mr. D. Yawwa. Saboda abin ya yi ni'ima ta yawa. To ga ruwa nan ma'an furatan masu daɗi, wailun yawma izin. Bane ya tabbata yawma izin ranar lil mukazzibina ga masu karyatawa. Wannan sai Allah ya taƙibi da abin da ke tafe ga masu karyatawa, ya ce musu gashi nan in talab.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
To Allah subhanahu wataala ranar yawmul fasl zai ce in talaku ila ma kuntum, ku masu karyatawa ana faɗa muku yadda Allah yake da wanda ya halitta ku don ku ji kuna karyatawa. Sai Allah ya sa ga bakin mala'iku su kora ku ce in talaku ku tahi ila ma kuntum zuwa ga abin da kun ka zambihi da shi tukazzibu da kuna karyatawa. Ai duniya a nan duniya kuna cewa ba mutuwa ko kuma an mutu shikenan, ko kuma da muka ji daɗi a nan duniya ko lahira haka Allah zai ba mu, kuna izgili. To ku tahi ku ga abin da an ka aje muku. Ai in talaku ku tahi ila ma kuntum bihi tukazzibun, in talaku ku tahi ila zillin zuwa ga wata inuwa ga ta can ayi muku tanadi. Dhi salasa shu'abin, ma'abuciyar rehe uku. Ita wannan inuwa za su tsinkaye ta dare abin nan kamar girgije guda uku, abin nan salasa shu'abin, amma ba inuwa bace, hayaki ne na wuta wanda ya samu saboda girmansa sai ya raku guda uku. In ka tsinkaya kamar girgije ne, gane? To ku tafi gashi can. La dalil, ba inuwa a cikinsa. Kahin masu tafi sai an faɗa musu abin za su iske. Ba inuwa a cikin wannan girgijin da kuke gani, azaba ce. Wala yughni min al-lahab, sannan bai kare ku daga wuta, halshen wuta ya shahe ku, ku tahi. Innaha haƙiƙa ita wutat, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, tarmi tana watsi tana jefawa bishararin da abin nan bira, ka san bira ko? Abin nan da wuta ke yi idan, me sunanta da Hausa? Bira. Eh, tarmi tana watsi bishararin da bira kal ƙasar kamar gida. In ka ɗauki abin nan wuta ka buga abin nan mai tartsaci, me sunansa? Ba ƙyanƙyashe ba, bira. Eh, kal ƙasar girmanta kamar gida. Wutar lahira kenan. Wannan bera ta ɗan kaɗan wadda ka faɗan maka ta wahi su ƙone, to ta lahira ta yi masallacin nan girma. Kala ƙasar ba wai masallaci ba, gida kwatas guda ya bira ta wuta. Wanda bai yi aiki don kariyar kansa ga wannan ba, wawa ne. Kada ka zama ka ce ka ji daɗi don duniya kawai, Allah wadda ba mu duniya shi ba mu lahira, ka yi biɗa. Ba a ce bai iya yi ba, yana iya ya baka duniya shi baka lahira, amma sai ka biɗa. Wato ka annahu, ka ce ita wannan bira ɗin jimalatun sufurun, raƙumma ne jajaye kuma baƙaƙe. Domin sufurun Laraba na fasara shi da ja ko baki. Wato ita birar haka take, ga ta da girma, in ta yi tartsatsin abin da zai faɗa ga jikin mutum ya ƙonai, to ya girman raƙumi. Kada kai mamaki, jikin ɗan wuta babba ne, ba ƙarami ba ne. Ba a barin wannan jikin, da aljanna da wuta duk ba a shiga da wannan jikin. Aljanna sai an ƙara ma girma, tsawonka ya yi zira'i 60 kamun Adam alaihi salatu wassalam sadda aka halicce shi. Haka za a yi. Ɗan wuta kuma shi Allah ɗaya sai aka girmansa. Domin an ce hauren guda kamar dutsen Uhudu. To dibi girman haure guda, haure 30, wani irin kai zai haɗa waɗannan? Allah ka tsare mu. To mu tafi. Haza yawmun ku? Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Bane da azaba ta tabbata ga masu karyatawa ranan nan. Don haka nan wanda ke karyatawa to ga sakamakonsa. Haza yawmu la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
To bayan sun samu wannan sakamakon na wuta, sai a ce musu haza yawm, wannan yini ne wanda yake la yantiquna, su ƴan wuta ba su magana, sun yi shu. Ko dai azabar sa sun yi shu, wato duk tambayoyin da ake musu sun kada ba abin nan ba amsa, amsa ta ƙare yanzu shikenan, tsit, ba mai magana, an kora su zuwa wuta. A cikin wutar ba su iya magana. Ko kuma yakan yi wannan ga wasu ne a abin nan, la yantiquna nan laysa lil makhluq kulluhum, ba dukkan su ba, ba ƴan wuta duka ba. Domin wata aya tana cewa thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, har jayayya ma sai an yi, su ma kan sai sun jayayya, Allah ku ce Allah ba mu yi kaza ba, Allah mun yi kaza, wani ya ɓadda ni, wa duk sai sun yi wannan. To in hujjar ta ƙare gaba ɗayan hakora su zuwa wuta, to nan ne sanan la yantiqun. Ko kuma ga wata fassara, la yantiquna a nan wato khusus ne, akwai wasu laifukan da Allah ba zai tambayi ɗan adam ba ranar alkiyama, Allah baya magana da shi, da zuwa wuta za a kaɗa shi kawai. Mun gane? To su ne a nan. Akwai riwayoyi da yawa da ke tabbatar da wannan. Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wa arda, makin yan Shi'a. Allah ya ƙara abin nan, ya ƙara ma Abu Hurairah yarda. Yace manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, falasatun, jinsi uku na mutane, la yukallimuhumullahu, Allah baya magana da su, wala yanzuru ilaihim, bai dibin su ranar alkiyama, wala yuzakkihim, bai tsarkake su. Baya magana da su, bai tambaya su komi, baya dibin su, ba tsarkake su. Walahum azabun alim, suna da azaba wadda an mai tsanani. Rajulun, mutum na ɗai, ala fadal ma'in, yana ɗauke da sauran ruwan da ya sha a wurin tahiya. Ruwa, waɗannan ruwa da ka gani ya sha sun ishe shi. Akwai mai buƙata bi ɗariƙin ko akwai mai buƙatar ruwa ya hana ma mai son ruwan. To ranar alkiyama wannan zunubin Allah bai ma dibin sa da shi. Ashe kaga wannan babban abin nan fitina ce. Sannan wa rajulun, da mutum baya a imaman, da ya zaɓi shugaba, ya jefa masa ƙuri'a da yanzu shugaba, la yubayi'uhu illa li dunyahu, bai zaɓe shi ba sai don duniya kurum, don ya samu ɗaya yayi, ba don a gyara ƙasa ba, ba don a tsaye da adalci ba, ba don a kori ɓanna ba, a'a don duniya kurum. Fa in adahu ma yuridu wa falahu, idan shugaban ya ɗibi abin da shi mutum yake so ya bashi, sai ya cika alƙawalinsa. Ke ta yabonsa idan ya zauna, ai wani na ƙwarai na ba taɓa samun shugaba irin sa ba, mai adalci ne, mai son addini ne, mai taimakon addini ne, addinin shi tunda an yi mai. In gane kuwa illa, amma idan bai cika mai alƙawali ba, lam yafi lahu, ba zai cika ba shi, sai ya tawaye ta zage-zage inda ya zauna. Da na uku ko wanda ya yi cinikin abin nan haja ga ɗan kasuwa ya mai ƙarya bayan sallar asar ya rantsuwa ya ce mishi wallahi wannan abu kaza ne sai shi don ya yarda ya ƙara masa riba. To shi ma waɗannan guda uku ranar alƙiyama Allah baya diba su da rahama, baya magana da su, da zuwan su ta za a kaɗa su.
Allah kare mu. Mai nazarin waɗannan abubuwa da kyau mu gani. Mu zan masu hankali. Kada mu zan dabbobi, kada mu zan kamar tumaki. Ranar alkiyama idan Allah zai tambayar ka, zai tambaye ka ne akan addini, ba akan abin da ranka ke so ba, ba akan yanayin da ka samu kanka ba. Komi ƙarhin ƙarya, komi kahuwarta ga ƙasa, komi ɗaukakarta, idan ƙarya ce ƙarya ce, kuma ba ta zama halatta. Duk yadda aka ga gaskiya, duk wata ya rauni, inda gaskiya ce gaskiya ce, ranar alkiyama a kanta Allah zai ma hisabi. Za ka yi nazari, kada ya zan ka zama mai bin duniya. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dinar, bawan dinari da naira, bawan azuru abin naira ko zai take kuɗi yanzu, ko dala ko wane ne, to ya halaka ranar alkiyama. To wannan shine yinin da yake ba su magana. Allah ya ce wala yu'zanu lahum, ba a yi musu izini, babu izini lahum gare su, fa ya ataziruna, bare su ba da uzurin su, da zuwa su ta jahannama za a kada su. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. Haza yawmul fasl.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
To Allah ya ce haza, wannan abin da muka faɗa, yawmul fasl shine ranar rarrabewa. Kaga wannan sura ta suranta mana alƙiyama ga ta ƙarar muna gani da farko har zuwa nan. To ita ce ranar rarrabewa. Ranar da za a rarrabe na ƙwarai da mugu, maƙaryaci da mai gaskiya, mai addini da mara addini, duk an rarrabe. Allah ya ce jama'a nakum, mun tara ku, ku ga ku, wal awwalina, da kakanninku da uwayenku duk wuri guda. Ga ka tsaye, ga kakanka, ga kakan kaka, duk ga tun da Adam har zuwa yau, duk ana wuri guda tsaye. Wanda baka sani ba za ka san shi nan. In kana biɗar kaka nawa gare ka, bari sai ka zo ka yi da littafin ka. Wani ya rubuta kakanninsa ya kai ga goma sha nawa ya tsaya, ya ce bari an taya ka iya su. Ne suka tun haye a can. To Allah ya ce fa in kana lakum kaidun fakidun. Wannan yana kan yi maganar Allah ce subhanahu wataala, ko kuma maganar annabi ce, kamar da abin nan siyakin zai nuna. Wato bayan an tara su duka, sai Allah ya ce musu to ga yau ga ranar, ga abin nan yawmul fasli a yau. Jama'a nakum, mun tara ku, ku ga ku masu karyatawa. Wal awwali, da kakanninku na farko duk ga ku wuri guda. Sai Allah ce fa in kana lakum kaidun fakidun, to idan kuna da ta dubara a yau to ku yi mini. In kuna da wani makirci yau ku yi gani. In kuna iya faɗa da ni bismillah gani. Akwai mai faɗa da Allah? Akwai mai wa'ina makirci? Akwai mai wata dubara? Akwai mamaki ga wanda ke cewa ka bi ni idan muka je lahira, kahin ma a aza hisabi na cincince mutane na kai aljanna. Ko kahin Allah shi zo abin nan wajen arabba kwal malaku saffan saffan abin nan mizani, shi ya cincina shi ya shige aljanna. Wannan ba abin nan kaidi ba ne. To in kuna da dubara tsere ku tsere, in kuna da dubara faɗa ku yi, duk abin za ku yi ku yi. Ko kuma maganar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wannan shine Allah yi wahayi, don an ce fal mulqiyati dhikra, shine an kai jeho masa kuma ya karantar da mu gashi. Don haka na faɗa muku, in kuna da makirci ku yi min, amma na riga na faɗa. Allah ya ce wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. Domin ji sakamakon mutanen banza, ga mutanen ƙwarai nan ta innal muttaqin.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Ci gaba.
وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ci gaba.
إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce innal muttaqin, amma su mutanen ƙwarai masu tsoron Allah, Fi zilali, suna cikin inuwoyi ranar alkiyama. Kaga abin aljanna babu rana, inuwa ta ni'ima ce akwai, inuwa itace, tunda babu rana baka iya gane inuwa, amma saboda itacen a haɗe suke. Ni inuwa ce kawai ta ni'ima. Ga azam ne, in ba rana ina magana son inuwa. Wa uyunin, da maremari na ruwa na abubuwan sha, duk abin da hake so ka sha, giya ma wadda hake so ka sha, in wuski, in barandi, in wane ne. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum ma tad'un. Duk abin da kuke so sai ku yi tasha. Wa fawakiha, da kayan marmari, mimma yashtahuna, abin da ranka ke so, duk abin da ranka ke so na marmari. Kana ko ɗata hake so akwai ta aljanna. Ba dalilin ka ce babu ɗata aljanna. Sai an kai abin da ranka ke so. To ina son ɗata ne ba sai ga abin ba. Allah ya ce kulu ku ci, wa sharabu ku sha, hani Allahiya lau, don jin daɗi, shine hani'an. Ka ci ba zulumin cikin kai ya burkuce. Shine hani'an, lafiya lau, bai sama abin nan. Za ka ga wanda ya zan dattijo yanzu yana son daɗi amma kullum da falajil yake yawo. Ya ce sai ya sha falajil. To can lahira hani'an, lafiya lau. Bima kuntum, saboda abin da kun ka zamo ta amaluna kuna aikatawa. Sai da aiki ake samun wannan. Inna kazalika najzil muhsinin. Allah ce haka wanda mun kai muku haka muke saka kama duk masu ihsani. Anta abudallaha ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wailun yawma izin lil mukazzibin. Tsananin azaba ya tabbata ga masu karyatawa. Kulu wa tamatta'u. Yes.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Wa iza qila lahum.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
To an faɗi sakamakon muttaki na mutanen ƙwarai, sai Allah ya dawo da mutanen banza ɗin da an haƙora zuwa wuta. Allah ya ce ku nan duniya kulu ku ci, wata matta'u ku ji daɗi ƙalilan kaɗan, domin jin daɗin duniya ɗan kaɗan na ne. Ko da an barka da rayuwar shikenan sai ga ba amfani. Za shi ka rayu ɗin amma kuma ba daɗi. Ƙalilan kaɗan, innakum cewa ko mujrimuna mujrimai kuma zuwa wuta. Sai duk daɗin da ka samu nan duniya idan dai ƙaƙiba sauta ba ta da amfani. Gwamma ka wahala baka da kai rashi, ka yi talauci, ka yi tsiya a duniya ka shiga aljanna, ya hima ka gina gidaje, ka tara motoci, ka yi abin da kake so da dubban miliyoyin kuɗi, ka mutu ka shiga wuta. Ba me ranar su? Innakum mujrimuna, ku dai mujrimai kuke. Duk masu ɓanna su tara kuɗi da masu tsahi da masu kisan mutane da masu sace mutane da wane ne, duka mujrimai ne. Ku ji daɗi ƙalilan ɗan kaɗan, ranar alƙiyama ku shiga wuta. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Wa iza qila lahum, idan aka ce gare su nan duniya, irka'u la ku yi sallah, la yarka'una, ba su yi. Ku yi sallah da manzon Allah ya ce ku yi, ku yi sallah, ku yi addini, ba su yi. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Wa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, shin wani labari bayan alqur'anin da ake karanta muku ko ake karanta muku za su gaskantawa? Akwai shi? Babu. Ashe ba wani labarin da za a karanta ma ya abin nan ya shiryar da kai sai qur'ani. Za ka mai cewa wai muna yin drama don mu jawo hankalin mutane mu shiryar da su, ƙarya ce, sai dai a ƙara lalacewa. Har abada drama ba ta gyara halayen mutane. In ka shekarar 1000 kana yanta ba ta gyara kowa, sai dai ta ɓata kowa. Za ga mutane sun lalace, ‘yan mata sun lalace kallon arewa, samari sun lalace, sun koya ta'addanci, sun koya fashi, sun koya abin nan, me sunan shi, har hulɗar maza da mata duk ga sunan, armin jinsi wane ne, duk saboda kallon wannan ne. Sun bar Qur'ani. Don haka Allah ce fa bi ayyi hadisin, shin wani labari za a baka wanda zai shirya da kai wanda aka ma Qur'ani? Akwai shi? Duk wanda shirya Qur'ani bata shirya ba, to ba wani abu wanda ka shiryar da shi. Za ga duk ƙasan da mun haɗa rango na halaka. Wanda Qur'ani bai shirya ba, bai ba shi tsoro ba, tsarin mulki na ba shi tsoro, final kwan na ba shi tsoro. Bale ma dokar abin nan, dokar mutum zai ce in an kama ka za ka yi kaza, za ka sai ka laɓe ka yi. Sai ka ga ɗan sanda za ka jin tsoro, amma dokar Allah inda duk kake ka san Allah yana ganin ka. Ba ka buƙatar a sama mai gadi, ba ka buƙatar a sama ɗan sanda, ba ka buƙatar a sama SS. Don haka anta abudallaha ko annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Wannan shine ƙarshen wannan sura, sai kuma sabuwar sura idan Allah ya kai mu ya gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah gafarta mana, ya biya bukatunmu, ya karɓi ibadunmu, ya gafarta ma shugabanninmu da uwayenmu da magabatanmu, ya biya bukatunmu duka. Allah ka san bukatun kowa da cikin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Allah mai buƙatar arme cikin samari Allah ka ba su, mai buƙatar abin sana'a Allah ya bashi, masu faɗar aiki Allah ya ba su. To sai wa kuma wanda mai jarabawa, mai son jarabawa Allah ya bashi, mai son kuɗi Allah ya bashi, ya sanya mai alheri. Yawwa, to subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.